1444, wanda ya daidai da 14 ga watan 4, miladiya 2023. A wannan haɗuwar a wannan masallaci, ɗaki daga cikin ɗakunan Allah a ban ƙasa na Correctional Barrack, domin gabatar da nasiha gare ni da masu saurare, abin da ya fi shahara da kutuba. Nasiha mu wannan waje ba mun zama yan gida na da wuce wata 2 ko na makamancin haka ba mun lalai wajen nan. A yau zan yi ma kaina nasiha ne da sauran masu sauraron mu game da waɗansu dokoki na tsarin rayuwar musulmai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana su a cikin Alƙur'ani mai girma. A kowace tafiya tana da tsarinta. Yanzu wannan masallacin akwai jagorori, akwai tsari. Idan ka tafi ma'aikata ko mun ƙanƙantanta, tana da ainihin dokokinta da tsarinta. Akwai dokoki na jiha, akwai na tarayya, akwai na ƙasa da ƙasa, a har akwai kotun duniya ma. Kotun duniya, akwai 'yan sandan duniya misali. To Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce mu haka ba, bai bar mu kara zuba ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mana ko ya sauka mana da Qur'ani a matsayin tsarin rayuwar mu. Shine muke so mu ɗauki wasu abubuwa kamar guda 40 waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu a kai a matsayin tsarin rayuwar mu. Kuma duk inda za ka shiga a duniya, duk kuma abin da za ka karanta a duniya ba za su yi daidai da waɗannan abubuwa guda 40 da za mu karanta ba. Domin Allah madaukakin sarki ya ce wa man ahsanu min Allahi qila wa man ahsanu min Allahi haditha. Babu wanda ya fi Allah gaskiyar zance. Saboda haka za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya tare da Alaramma Mustapha Muhammad Kabir a zai ba mu ayoyi akan waɗannan abubuwa. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, abin da Allah ya sa muka samu yau, in Allah ya raya mu zuwa wani lokacin ba zo mu ci gaba. Abu na farko shine addinin musulunci ya karantar da mu adalci. Wannan adalcin kuma a cikin komai a rayuwarmu. Gwamnati wacce take kafira ta kafirci tana da adalci sai ta zauna lafiya. Gwamnatin da aka gina ta akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba ta da adalci sai ta sha wahala. Kai ne za ka yi aure ka haifi ‘ya'ya, in kana da adalci sai ka zauna lafiya ka mori wannan rayuwar auren. Idan ba ka da adalci sai Allah ya sake maka ya barka da dubara ka sha wahala. Dan haka adalci al'amari ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, ya kamata mu siffantu da siffa ta adalai. Allah madaukakin sarki a cikin sura ta 5 aya ta 8 yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Mai kowa mai komai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, suka yi imani da Allah da manzon Allah da littafin da Allah ya saukar. Allah ya ce kunu qawwamina, ku kasance masu ainihin tsayuwa kan da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce shuhada'a bil qist, ku zama masu ba da shaida da gaskiya. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kiyayyen da kuke da su da waɗansu mutane ya sa ku yi musu adalci. Sai Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi wa kowa adalci, wannan shine abin da zai kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah. Kowa ka mishi adalci, ka yi wa musulmi adalci, ka yi wa wanda ba musulmi ba adalci, ka yi wa dabbobi adalci, ka yi wa kanka adalci, ka ma addinin ka adalci. Allah ya ce huwa aqrabu littaqwa, wannan shine abin da zai kusantar da kai zuwa ga tsoron Allah. Mun rasa adalci a cikin abubuwa da yawa a rayuwarmu, shi ne yasa muke ganin rayuwar tana tafiya anti-clockwise, tana Ɓangare da ɓangaren shugabanni, ɓangaren malamai, ɓangaren ɗaiɗaikun mutane, hatta masu bara da sauran, sai ga mutum ya naɗa hannunsa, ya siffantu da ciwon da bai da shi don ya tashi da mutane. To wanda yana daga cikin abin da yake mai da mu baya. Inda za mu wannan abu na farko a cikin 40 ɗin nan, mu zama masu adalci, mu zama adalai, to da za mu samu sauƙin rayuwa kuma za mu samu tsira duniya da lahira. Abu na biyu shine rashin ta'addanci. Rashin ta'addanci, Qur'ani ya hana mu yin ta'addanci. A cikin Suratul Baqara aya ta 190, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qatilu fi sabilillah.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi jihadi ba dan wani wata manufa ba sai dan ɗaukar kalmar Allah. Kuma kafin zuwan musulunci dama haka rayuwar take, kashin dankali ne, na sama yake danna na ƙasa. To da musulunci zo sai Allah ya mu'amalanci mutane da abin da aka same su a kai, cewa su ma musulmai su zama jarumai, su zama ainihin sadaukai wanda za su bi ainihin su yaɗa addinin su ta hanyar da kowa yake ainihin yaɗa manufansa a wannan lokacin. Shine wa qatilu fi sabilillahi, ku yi jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. Sai Allah subhanahu wataala ce zuwa za ku yaƙa, sai ce alladina yuqatilunakum, waɗanda suka yaƙe ku, waɗanda suke so su kawo muku tarnaƙi a cikin ainihin yaɗa dokar Allah da hukuncin Allah a duniya. Sai Allah subhanahu wataala ce wala ta'tadu, amma kan ku yi ainihin ta'addanci, kan ku wuce makaɗi da rawa, kan ku ƙwari kowa. An fahimta? Allah ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son yin ta'adda. Dan haka waɗannan abubuwa da suke tun daga ainihin zamba cikin aminci wanda ya zama ruwan dare gama gari, kana zaune kawai sai ka ga kawai kana ta jin alert ba gaira ba sabab, ana ta kwashe maka kuɗi, ko wanda zai tare ka ya ma mazurai ya karɓa, ko wanda sai ya kai ka lahira ko ya raunata ka zai ƙwace ma kuɗi, ko wanda zai tasa ƙeyarka ya daji da kai kamar tinkiya ko akuya misali, ya je sai an ya karya zuriyar ku gabaki ɗaya kafin ka dawo ka ci gaba da rayuwa, ko wanda zai zauna da bayan a cikin AC ya kara zero zero domin ya tashi da local government ko ya tashi da jiha ko ya tashi da kuɗin tarayya. Duk wannan ta'addanci ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya son masu ta'addanci. Idan wannan ita ce ɗabi'ar mu, to ba za mu ga yadda muke so ba, sai dai a ta rayuwa a ta auren zamani wai a lallaba, amma ba za mu sami yadda muke so ba har sai ranar da muka zo muka daina ainihin ƙwaran junanmu, muka yi adalci ko muka tabbatar mu ainihin junanmu da ainihin mene da ainihin muka kora ainihin ta'addanci a tsakaninmu. Jama'a, wannan shine abu na biyu a cikin jerin giyar abubuwa 40 da muke so mu kawo wani abu a ciki insha Allah. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, Allah subhanahu wata'ala ainihin ya faɗa mana a cikin ainihin suratu ainihin Shu'ara aya ta 183, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah subhanahu wata'ala ce wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kar ku dinga kora mutane, kuna ainihin ƙwace mutane abubuwansu, kayayyaki na mutane wanda kun san ba naku ba ne. Wannan abun ka ɗauke shi a kowane ɓangare, mota ce ka raba mutum da motarsa, babur ne ka raba shi, fili ne ba naka ba, a'a ka ƙwace ma mutum, a'a fili ne wanda kai ka san taku kaza ba naka ba ne, kai ainihin uwa ke makarbiya da tsiya da tsiya tsiya sai ka ƙwace mai wannan. A wajen aiki ne ka ɗauye mai haƙƙinsa, a ɓoye fayil ɗin wani, a yi abubuwa da yawa ga su nan wanda suke ainihin na tunkuɗe mutane daga haƙƙinsu. Allah ce wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kan ku dinga tura mutane kuna ainihin ingile su daga ainihin abubuwansu, kayayyakin su wanda yake nasu ne kuna ƙwace musu. Sai Allah ce wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kan ku yawaita barna a doron ƙasa. Wala mene? Wala ta'thaw fil ardi, kan ku yawaita barna, mufsidina, kan ku yawaita barna a doron ƙasa. To duk al'ummar da ta yawaita barna a doron ƙasa, to wannan al'ummar sai dai haƙuri. Ga barna na iri-iri akan waya Android, akan waya ta 20,000, 30, 50, 100, sai mutum ya caka ma wani wuƙa. Akwai wani ɗan uwa yana da ko yau mun yi musayar rubutu da shi a Abuja, ya dawo sallar asubahi, Ya rayu amma da kidney ɗaya yake rayuwa saboda waya wacce ba ta kai 100,000 ba. Ya a rayuwar shi yanzu kidney ɗaya yake da shi, ko da ɗaya an yi asarar ta saboda ita aka zuƙa a lokacin akan wayar shi. Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kar ku yawaita ɓanna a doron ƙasa. Allah subhanahu wataala baya son mabannata, kuma duk abin da aka shuka shi za a girba. Idan kana ka zama ƙaramin maɓannaci, to haka wata rana babban maɓannaci kai ma zai bi ta kanka. Amma in na kame daga lalata ainihin dokokin Allah da ɓanna a doron ƙasa, wancan ya kame, waɗancan suka kame, to sai a rayu cikin aminci, cikin natsuwa, cikin jin daɗi. Yana daga cikin dustur, constitution da Allah subhanahu wataala ya tsara mana, shine Allah subhanahu wataala ya haramta mana. Allah ya kyamatar da mu ainihin ɓanna a doron ƙasa. Duk wani abu da zai promoting tsiya a duniya, kar ka sa kanka a ciki. In kana da hanyar da ainihin za a yi maganin wannan abu, ka taimaka wa hukuma da taimakon Allah subhanahu wataala a samu sauƙi, wannan abin zai dawo kanka. Amma in aka bari ɓanna tana ta yaɗuwa, to abin zai ci kowa da yaƙi. In an ƙi ji ba a ƙi gani ba, kuma an tashi gani ba za a gani da kyau ba. Shine Allah subhanahu wataala ce kada a yi haka. Abu na huɗu ya zo a cikin suratul Baqara aya ta ainihin 42, Allah subhanahu wataala yake cewa wala talbisul haqqa bil batil.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah subhanahu wataala ce wala talbisul haqqa bil batil, kan ku dinga gauraya ainihin ƙarya da gaskiya. Ita ƙarya ƙarya ce, ita kuma gaskiya gaskiya ce. Shine yasa ko jami'i ba ta da shi. Al-haqqu abladu wal batilu najdadu. Ita gaskiya saboda kasancewar ta gaskiya ne, ko plural ba ta da shi, ita kawai haka take. Madaukakin sarki ya ce a daina gauraya ainihin mene ƙarya da gaskiya. Eh, shine wala talbisul haqqa bil batil, kan ku dinga ainihin garwaya ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, ku zo kuna ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna da sani. Wannan kuma shine abin da ya zama ruwan dare ga magari, kowa ƙarya. Ƙaryan nan ta zahiri ko ta batini, ƙaryan nan ta magana ko ta aiki, ta magana ko ta aiki. Kaga mutum in ban da ƙarya, mutum yana jin yunwa kamar ta kashe shi, bai da kuɗin abinci da zai ci, amma yana riƙe da wayar 100,000 misali, wataƙila ma har da data za ta iya kai sati 2, saboda ya ɗaukar ma kanshi rayuwar ƙarya a rayuwar shi. Kana kwaɓo kwaɓo kana wannan, amma kana hangen rayuwar da ta ƙarfinka. Wannan nau'i ne na ƙarya da ƙwaron kai. To a dawo ma batun ainihin ƙarya wacce take ta magana. Yanzu mutane nawa ne suke shaida akan ƙarya? Akwai waɗanda an san su a unguwanni wanda aikinsu shine kawai kullum suna nan suna sun tare a kotu. Kawai in kana son shaida ma ta ƙarya, kawai ko ma gefe ko ciniki, sai har zai rantse ma da Allah, sai rantse da Allah akan a gaban shi akai, ko bai san mutumin ba. A lokacin wannan business ɗin ta zo mai, aka samu wannan hanyar samun haramun din. Saboda haka ba a gano ya ƙarya da gaskiya. Ƙarya ƙarya ce, ita kuma gaskiya gaskiya ce. Kuma duk wanda ya zama ɗabi'an shi ne haka, ya saba ma tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zai girba abin da ya shuka. Eh, zai girba ainihin abin da ya shuka. Abu na gaba shine Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Isra aya ta 36, Allah yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqfu, kan ka tsayi akan abin da ma laysa laka bihi ilm, baka da sani akan shi. Duk abin da baka da sani akan shi, kan ka tsayi akan wannan abu. Allah ya ce inna sam'a, jin da kuke yi ɗin nan, kiɗe-kiɗe ne ko karatun Alkur'ani ne ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ko zaman majalisa ne ana gulman mutane ana ji, ko duk abin da ka ɗauka a rayuwarka shi ka fi ji. Allah ce inna sam'a, jin halittu, wal basara, da abin da gani abin da ainihin al'umma ke gani mai kyau ne, karatun Qur'ani ne, a fina-finan batsa ne, a cikakken fannin Arewa 24 ne, a duk abin da ka ɗauka a rayuwarka kana gani, da kuma wal fu'ada, abin da zuciyarka take ainihin sakawa, wanda ainihin jikinka yake aiwatarwa. Allah subhanahu wataala ya ce kullu zalika, inna sam'a wal basara wal fu'ada Kullu ula'ika kana anhu mas'ulan. Allah ce sai an tambayi kowa akai. Saboda haka tsayuwa akan abin da baka da ilimi, wannan ba abin kirki ba ne, ya saba makarantarwar Alkur'ani mai girma. A yanzu haka ɗin za ka iya samun mutumin da ba zai iya kawo maka alamta da kaifa zuwa nasu da kyau ba, amma idan malamai suka zo suna tattauna matsala da ilimi mai zurfi, shi kenan sai ya taking side, sai ya koma ya shiga wannan al'amarin, ya uwa ya makarbiya, ya zagi wanda zai zaga, ya bi wanda zai yaba. Harkar social media, musamman Facebook, ya isa kowa misali a wannan. Malamai ne za su da gingima gingiman al'amari wanda sai ka shiga wadawa da littattafai, sai ka nutsa kafafunka sun duru sun dire a cikin ilimi, sannan za ka gane yaren da ake yi, kai ma ɗalibin ilimi. Amma sai ka ga mutumin da bai iya rubuta sunan shi da ƴaƴan shi, ko bai iya rubuta ainihin sunan shi da makwabtan shi da larabci, amma zai shiga ya goya ma ɗaya baya kuma ya soki wancan yadda ya kamata. Za ga malami da shekaru da ilimi yana live program, sai ka ga yara ƙanana suna gane shi jaki, ɗan iska, matsiyaci, ɗan wuta, wanda ba ma sa gane yaren da yake da ilimi. Wala taqaf ma laysa laka bihi ilm. Duk abin da baka da ilimi akan shi, ka tsayu a kansa. Me yasa kake marere cewa in ka je asibiti? Saboda kana kimanta ilimin likitanci. Sai ka je asibiti, nurse ma, mai gadi ma, cleaner asibiti sai zare ma ido. Wani irin wulakanci ne da matan mu ba sa gani a asibitoci a wajen ƙananan nurses? Wani irin wulakanci ne kina haihuwa kina ihu suna maliki ki musu shiru, kin dame su. Saboda ka kimanta ilimin, har a gaban ma mata ba za ka iya komai ba. A zage su sun cika haihuwa, a yi a ta surutu, amma saboda kana jin wannan ba fagen ka ba ne, no going area ne, danger line ne, ba red line ne, ba a iya bi. Amma me yasa shi addinin ka ka rena shi? Ma bali dinuka tarda an yudrisahu. Me yasa ba addinin ka kullum kake so kai kasa kasa da shi, ka karantar da shi, ka nuna bai da kima, bai da daraja, bai addini ya maka? Me yasa in ka je banki yara ƙanana digiri ɗaya su shaƙe murya suna ba turanci da hanci, da ilimin ka da komai, amma ka ga jikinka ya yi sanyi a gaban yaran nan, ka kasa komai, ba za ka iya nuna musu ni da kuɗi na in kawo kuɗi na, ana biyan ku da abin da muka kawo, amma ki zo kina wani magana da hanci, kin buɗe baki, kuma kin sani Hausa na iyawa da sauran duk, ba za ka iya wannan ba. Kana kimanta wannan, amma addini da malaman ba su da kima a wurin mafi yawan mutane, babu kima, babu daraja. Allah ce kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi. Duk abin da bai shafe ka ba, ka bar malamai da shi, amma ka tsaya akai, Allah zai tambaye ka akai. Wannan shine abu na nawa? Abu na biyar. Abu na shida, jama'a, ya zo ne har wayo a cikin suratul Isra'i aya ta 37. Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa a farkon aya? Innaka lan takhriqa al-ardha.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Kamar Luqman da kai ko Isra'i ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala ko Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tamshi fil ardi maraha ko bismillah innaka lan takhriqa al-ardha.
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Allah subhanahu wataala ce wala tamshi fil ardi maraha, kan ku dinga tafiya da takama da jin kai a doron ƙasa, kan ku dinga tafiya kuna bubbuɗe kafaɗu, kuna tafiya a gwawa sarkin takama, kana tafiya daidai da daidai, saboda Allah subhanahu wataala ya ara maka rayuwa, Allah subhanahu wataala baka daɗin lafiya. Ka manta yanzu malaria da typhoid kawai aka baka da su abin tausayi, ka dinga mata kuka a gida ko a asibiti. A saboda wai Allah ya ara ma rayuwa, ya baka daɗin lafiya, sai ka dinga tafiya kana jin saboda ni mai kuɗi ne, ko kai mai wani matsayi ne, kamar ba a taɓa sauka a matsayin ba, kamar a'a kai kyakkyawa ne, kamar a'a kai mai ilimi ne, ka dinga tafiya da takama a doron ƙasa. Allah ya ce innaka lan takhriqa al-ardha, kai ɗin nan baka isa ka tsaga ƙasa ba saboda takama, sai dai ka taka ta yadda ka ganta haka za ka taka ta gabanta. Baka isa ƙasa ta tsage saboda kai ba, innaka lan takhriqa al-ardha, baka isa ka ainihin buɗe ƙasa ba saboda isa misali ya zama ga kanan, saboda duk inda ka taka ƙasa ya tsage saboda ka isa. Yadda ka san an jefar da fefa ne da pure water aka Taka kasa ba wani bambanci. Innaka lan takhriqa al-ardha. Allah ce walan tablugha al-jibala tula, duk tsiyanka ba za ka kawo dutse a tsayi ba. Duk tsiyanka Allah ce ba ka riskan dutse a tsayi. Haka za ka zo duk ka gama takamanka, amma wani kankanin abu sai ka ɗaga kai haka za ka gan shi, saboda kai ba kowa ba ne, kai ba kowa ba ne. Wannan ayan Allah ya nuna ma musulmi ne hankali mai tunanin makoma cewa alfahari ba nashi ba ne. Wallahi billahi tallahi, ko kai waye in ka mutu, wallahi duk mutumin da yake kaunar ka a duniya bai iya zama da kai sama da kwana 3. Ko kai waye a duniyan nan, duk abin da kama mutum, menene za ka mutum a duniya? Ka ce ka haife shi, ko ka ce ya haife ka, ko ka ce an haife ku tare, ba alaƙar da ta wuce wannan. To sai ka dawo duniya ka ce ya ma sanadiyyar samun arziki ko ya karantar da kai, ko me mutum ya maka a duniya, ta in ya mutu kwana 3 wallahi ba za ka iya ci gaba da zama da shi ba. Wannan bakin zai buɗe ya wangare, hancin nan ya zama buɗe, kunnuwa su buɗe, idanuwa su gwaggwale, bayan kwana 3 dubura ta buɗe saboda cikin ya riɓe. A haka ɗin nan shi kenan sai wari, sai fashewa, sai tsutsa da sauransu, sai ba za ka iya zama ba. Tsanani inda za a barka da mutum, ba za ka iya zama da duk ƙaunar, duk kukan da kake mutum ya mutu, a barka da shi kwana 3 wallahi za ka mutu. Ina nan sai ma da Allah wanda ya kula, ba za ka iya zama da kowaye a duniya ya mutu, ba za ka iya zama da shi kwana 3 ba. To Allah subhanahu wataala ce innaka kai ɗin nan lan takhriqa al-ardha, ba ka iya tsaga kasa, walan tablugha al-jibala tulan, ba za ka iya kai dutse girma ba. Dan haka bi duniya a hankali, duk abin da kake takama da shi an yi wanda suka fi ka sun wuce. Kuma ko ba a yi ba akan aka fara kimiyya da fasaha a zamanin ku ya zo, to an ɗani ne da ƙanƙanin lokaci ne zai wuce kuma ya zama labari. Wannan yan shi ne abu na shida a cikin tsarin ainihin dokokin Allah yadda ya kamata musulmi ya gudanar da rayuwarsa. Abu na bakwai ya zo ne a cikin suratul Luqman aya ta 18. Daman shi annabi shi Luqman salihin bawa ne, Luqmanul Hakim, shi ba annabi ba ne, ba dalilin da ya cewa shi annabi ne. Shi wani bawa ne daga cikin bayan Allah wanda Allah ya ba shi fasaha da zalaƙan magana. A cikin suratul Luqman ya faɗa shi wasiyoyi guda 10. Allah ya ara mana rayuwa ta na mu zo mai nasiha na akan waɗannan nasihohi guda 10 ɗin. Saboda haka annabi Luqman ya rayu ne a zamanin annabi Dawud, shi mabiyin annabi Dawud ne, malami ne daga cikin malaman zamanin annabi Dawud. Daga cikin wasiyoyin da annabi Luqman yake maɗan shi, yana ce mai wala tamshi fil ardi maraha malam. Na'am.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Luqmanul Hakim yake maɗan shi nasiya, yake ce mai wala tamshi fil ardi marahan, kar ka dinga tafiya da jin kai da takama a doron ƙasa, kai ba kowa ba ne. Idan Allah ya ara ma shekaru, in yanzu kana 35 ne ko zuwa 40 ko 45 ko 50, ana ninka ba shekarun ka, abin tausayi za ka dawo, za ka dinga tashi ne da kyar, kana zama da dubara misali. Waɗannan alfaharin da kake ɗin nan komai kwancewa yake a jikinka, kullum kwancewa ne, kullum kana samun tawaya ne a cikin halittarka. Allah ya ce kar kai haka. Allah ce inna Allah, lalle Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah baya son dukkan mai takama mai jin kai. Saboda haka Luqman yake faɗan shi nasiha cewa kada kai haka, ka zama mai sauƙin kai a cikin mutane. Kana tafiya kana tuna cewa wannan tafiyar naka ne kamar ana kwasa ne, ana lissafa, akwai ran da ba za ka iya takawa ba. Duk abin da kake a duniya akwai ranar ƙarshe. Wannan nasiha da nake akwai ranar ta ƙarshe. Hula da kake sawa da kanka akwai ranar ƙarshe. Ka ɗauki cokali ka kai abinci bakinka, akwai sanda za ka gama wannan sai dai a taimaka maka kafin ka wannan. Akwai ran da za ka ɗaura wandonka da kanka na ƙarshe, daga lokacin sai dai a rufe ma al'auranka, ana jin kanka, ana tausayin ka, aka koma ga Allah. Saboda haka Allah baya son mai takama, Allah baya son mai ji da kai. Abu na takwas daga ciki ya zo ne a cikin suratul Hijri aya ta 80 da ainihin takwas. Allah subhanahu wataala yake cewa la tamuddanna aynaka.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
A cikin aya ta 88 a cikin suratul Hijri, Allah Maɗaukakin sarki yake nuna wa annabi wasu kyawawan ɗabi'u. Kafiran Maka sun yi faɗa da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sun tsangwame shi, sai Allah yake cewa la tamuddanna ainaika, Ka daina sa ido ila ma matta'na bihi azwajan, zuwa ga ainihin asnaf, shine azwaj a nan, zuwa ga nau'ikan abubuwa da muka ba su na morewa. Ka daina sa ido akan abin da kake ganin Turawa suna yi da manyan ƙasashen duniya, su rabansu suke ci a duniya, kai kuma abin da kake fuskanta shine kada neman duniyanka ta lalata maka lahiranka. Allah ce la tamuddanna ainaika, ka daina sa idanuwanka kana sa kwaɗayinka ila ma matta'na bihi azwaja, zuwa ga abubuwan da muka ba su na more rayuwa misali. Allah subhanahu wataala ce wala tahzan, ka daina bakin ci, wala tahzan alaihim, ka daina bakin ci akan cutarwan da suke maka. Allah subhanahu wataala ce waqfid janahaka lil mu'minina, ka kaskantar da kanka ga ƴan uwanka mu'mine, ku haɗu ku dunkule ku ciyar da addinin Allah gaba, Allah zai ba ku sakamako mai kyau a lahira. Amma waɗannan ƴan duniyan ku saki addinin ku koma koyan rayuwanku na komai a wajensu, Allah subhanahu wataala nuna wannan asara ce kuma taɓewa ne. Shine waqfid janahaka lil mu'minina. Man Allah ya ce ma annabi ka kwantar da kanka, kankantar da kanka ga sahabban da suke kewaye da kai. Kuma haka aka yi a ƙanƙanin lokaci Allah ya ba su komai, Allah ya mallaka musu komai, bai zama ba wanda suke tsoro a duniya. Bal ma ai zama Allah ya taimake su da kafin su je su yaƙe ka da wata ɗaya Allah ya kimsa maka tsoron su, kafin su zo an yi marabin yaƙi, suna zuwa ƙarasawa rasi. Don haka a ɗabi'a a karantarwar addini ana so a samu mumini yana da sauƙin kai. Shine a cikin wancan aya Allah subhanahu wataala ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Waɗanda suke surrounding ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ashidda'u 'alal kuffari, suna tsanantawa kafirai, amma ruhama'u bainahum, suna jin kan junansu. Saboda haka Allah ne a nan kuma wancan gaban daidai take da wannan waqfid janahaka lil mu'minina. In dai tsarin mulkin Allah za a bi, to ya kamata a ce muna jin kan junanmu, muna tausayin junanmu, muna kankan da kanmu ga junanmu. Dan mutum yana ƙarƙashin ka bai nuna kafi shi ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Dan mace tana ƙarƙashin ka da kowa yake ƙarƙashin ka, ka gane cewa wannan abin da Allah ya baka jarabawa ce, shi jarabawa ne yake ƙarƙashin ka, kai ma kuma jarabawa ce da kake sama da shi, kuma kowanne Allah subhanahu wataala zai tambaye shi akai. Wannan shine abu na takwas wanda ainihin daga cikin tsarin mulkin tsarin shari'an Allah da ya kamata a ce masu tunanin makoma sun kiyaye. Sai abu na tara, malam ya zo a cikin suratul Luqman har wa yau a aya ta 19, Allah subhanahu wata'ala yake cewa waqfid menene Allah subhanahu wata'ala yake cewa waqdu sautak, a can da yake cewa inna ankaral aswat la sautul hamir, me yake cewa?
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa me kace farko ayi malam? Wa qasid fi mashika, ka dinga ainihin tsakaitawa a cikin tafiyarka. Ba a san musulmi mai tarbiyya dinga tafiya kamar ya taka wuta. Yanzu nan kawai cikin saƙon biyu kawai yadda ka san yana wani sassarfa yana kokoci a ce ai ya kai bangon ƙarshe na wannan. Ba a so kuma ya dinga tafiya kamar kwai ya fashe mishi a ciki. A gan ka haka kana tafiya haka kamar kwai ya fashe ma a ciki. A'a, Allah ya ce mene? Wa qasid fi mashika, ka tsakaita a cikin tafiyarka. Kai namiji ne, eh, to ba ma lalaci ba ne ƙwarai da gaske a maganarka da komai. Kazalika ko ba so ka dinga tafiya kamar wani mara hankali ya zubar maka da mutunci da muru'a. A'a, kai tafiya tsaka tsakiya, tafiya wanda duk wanda ya ganka ya ga mutum mai hankali, mai ilimi, magidanci, mai komai misali. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa a inda ko sai yake cewa wanzur min sautika, ka dinga ainihin sassauta muryarka. Kar ka dinga magana kamar ka zama san kira. Eh jama'a, kai da mutum ne nan kuke magana, kana son ka ce mai assalamu alaikum, an tashi lafiya, assalamu alaikum, an ka dinga daga sauti haka, babu kyau. Kalmar can ta zo a cikin suratul Hujurat, Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Innal ladina yaghudduna, waɗanda suke sassauta muryarsu a gaban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, to waɗannan Allah ya jarabci zukatansu da takawa da abin da ainihin bayan yake so su aikata kuma sun ci jarabawa. Dan haka waqud min sautika, ana so ka dinga sassauta muryarka, kar ka zama ɗan taratsi, kar ka zama ɗan hayaniya, kar ka zama wanda in kana magana dole kawai kowa sai ya yi shiru. Allah subhanahu Munin sautoci, al'aswatu jam'u saut, mafi munin sautuka da mutane suke ji a duniya, Allah ce da sautin hamir, shine ainihin sautin jakkai. Hamir jam'i ne na himar ko al'umur farfat min qaswara, bal menene gashi a cikin sautin mudaththir ko muzammil a mudaththir misali. Saboda haka sautin hamir shine sautin jakkai, jaki ne bai da ta ido yake ihu a ko ina misali. Allah ce kan mu siffanci da wannan siffa. Yana daga cikin abin da shari'a ta karantar da mu da a sami kyakkyawan tsari shine ainihin mutum zai dinga ainihin yin magana ya tafiyar shi zama da tsari, sannan kuma kai dinga ɗaga sauti kamar ainihin nan dai aya abin ce magana a kai shine ainihin ɗaga sauti da kuma ainihin tafiya, tsakaita tafiya. Eh, wannan shine na tara da na 10. Sai abu na 11, mala ya zo a cikin suratul A'raf aya kusa da ta ƙarshe, aya ta 199, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa khudhil afwa.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Madaukakin sarki ce khudhil afwa, kayi riko da afwa, kayi riko da yafiya da rangwame, wa amur bil urfi, ka dinga umarni da kyakkyawan aiki. Kar yanzu kuna zaune a office da colleagues ɗinka, kai wai su ba sa sallah, saboda haka shi kenan kai ka riga ka musu hukunci ba sa sallah, ba tunatarwa, ba ka da wani uslubi na yadda za ka dora su a kai, kai ka zama jiki ka tafi. Su kuma suna can kawai Allah ma ya yi yadda zai yi da su. A'a, wa amur bil urfi, duk al'umman da ba ta da wanda za su dinga kawo gyara ta shiga uku, ta lalace. Wannan a anguwa ne ko a jiha ne ko a ƙasa ne, dole sai an tsaye da wasu sun tsaye da wannan aiki na Allah. Allah ce wa amur bil urfi, ku dinga umarni da kyakkyawan aiki. Kada ƴaƴanka suna zuwa islamiyya da boko, shikenan ku watsar da ƴaƴan da ba sa zuwa, aka ba ku da wani tunani a kansu. Idan ƴaƴanku suna zuwa makarantu ne wanda suke masu tsada, to ko da irin ƴan makarantun nan na ainihin community, ko da makarantun gwamnati ne, ku yi tunani yadda za ku yi organizing sauran yara su da shi ne wa amur bil urfi, ku dinga umarni da kyakkyawan aiki. Sai Allah ce wa a'rid an jahilina, kuma ku kaura kai daga wautar jahilai. Shi jahili ba abin da ba zai yi ba. Idan ka biye ma jahili zai sauko da kai har sai ka fi shi. Dan kai ana zuwa sai a ce kash, wane ne da ilimin shi haka kuru, baka taka ba baka zubar ba. Jahili zai iya zuwa kawai yana jin haushinka, yana jin haushinka akan iliminka ko aikin da Allah ya baka ko abin da kake sawa ko abin da kake hawa ko yadda tsarin rayuwanka yake. Kuma ba ku taɓa haɗa wani abu ba, ba gasa kuka je ba aka ce aiki za a ɗauki mutum biyu, mutum ɗaya a cikin ko biyu, balantana ya maka hasada da wannan. Ba abin da ya haɗa ku, bai san ka ba daga nursery class har zuwa kai karatun ka har Allah ya rufa ma asiri. Amma yanzu nan za ka ga in ya gurza ma wani abu sai ka ji kamar kai ma kana so ka tube a gwada kwanduwa a ba hamata iska. Allah subhanahu wataala ya ce a'a, kai mai ilimi mai hankali. Allah ce wa a'rid anil jahilin, za ku ga wauta a rayuwa, za ka ga wauta a rayuwa. Kowa na in misali za a yi, kowa yana da misali da zai ba da na yadda wani ya mai wauta bai ji ba bai gani ba. To sai Allah ce ka kau da kai, Allah ba zai haɗa ma ni'imomi duka ba. A baka ilimi, a baka rufin asiri, sannan kuma ka kuɓuta daga bakin kowa. A annabi bai kuɓuta ba sai kai. Saboda haka za ka ga so, za ka ga mutunci, za ka ga hankali, amma kuma ka ji a jikinka Allah ce ka yi haƙuri da jahilai. Za ka ga kuma wauta, za ka ga jahilci, za ka gani, sai dai ka yi haƙuri. Da ba wanda shi ne abu na 11 cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana. Abu na 12 mun haɗe ne a cikin wannan ayan, shine ainihin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa amur bil urfi nan da muka fara da shi, wanda muka yi ishara akan cewa a rayuwanka ka yi tunani akan wace hanya kai kake bi wajen yaɗa alkhairi. Hatta wannan harkar social media ɗin nan, ka yi tunani a kai, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka a kai. Allah zai tambaye ka a kai. Allah ya ce a ranar tashin kiyama zai tambayi kowa game da ni'iman da ya masa. Yana daga cikin ni'iman da Allah ya maka, ya baka kuɗin siyan smartphone irin wanda kake so, a text irin wanda kake so. Allah bai taɓa haramta maka sa kuɗin data ba. Idan ka shagaltu da abubuwan duniya da kallace-kallacen clips da menene, wallahi sai Allah ya tambaye ka akai. Don akwai wanda a rayuwarsa torchlight, wannan waya ta bayi, Allah bai mai arzikin ta ba, amma Allah ya baka arzikin nan, amma kuma ana ta yaɗa abubuwa na alkhairi, kai ba wannan a cikin ka, kawai kai duniya kawai kake.
Sai Allah ya tambaye ka game da wannan ni'ima. An fahimta? Yau mai idin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul Takathur can ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce
وأما بنعمة ربك فحدث.
Duha kenan ko suratul Duha can alhakum takathur, Allah ya ce a ranar nan zan tambaye ku game da ni'iman da na muku. Yau mai menene tus'alna?
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah ya ce sa'an nan zan tambaye kowa a cikin ku a ranar kiyama irin ni'iman da na masa. Saboda haka kai amfani da harkan za abubuwan da zamani ka yaɗa addinin ka kuma ka yaƙi ɓanna da shi, shine zaman ka lafiya. Jama'a, abu na 13 cikin abin da Allah ya tsara mana wanda in muka bi za mu samu ainihin sauƙi kuma da dacewa a rayuwarmu, ya zo a cikin suratul Fussilat aya ta 34. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ma'ana alhasanatu abu mai kyau, wasayyi'a da mummunan abu, Allah ce la tastawi, ba za ta taɓa zama daidai ba, fari daban baki daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce daidai da kuskure, alkhairi da sharri, fari da baki, haske da duhu, Allah ce ba za su taɓa zama daidai ba, abubuwa ne mabambanta. Shi ne sa Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, yake maganan mutane da suke da tunanin wai za a iya samun saɓani a addini kuma a ce duka daidai ne. Ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Ya ce qaulani mukhtalifan yakunani sawaba, maganganu biyu na dukan juna, wannan ya ce fari ne, wannan ya ce baki ne, wannan ya ce sunna ne, wannan ya ce bid'a ce, kuma a ce wai duka a kyala kowa daidai ne. Ya ce a dole gaskiya ɗaya ce. Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, gaskiya daidai da ainihin kuskure, Allah ya ce la tastawi, ba za su taɓa zama daidai ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce idfa billati hiya ahsan, kullun ka dinga amfani da mai kyau kana tunkuɗa mara kyau, kullun ka dinga amfani da daidai kana koran abin da yake ba daidai ba. In ba kai haka ba, ban yi haka ba, ba su yi haka ba, to kuma wannan mara kyan shi zai zo ya rinjaye kori mai kyau ɗin. Ka'ida ce wannan, ka'ida ce. Ina iya tuna lokacin da dukkan duk wanda ya je tertiary institute, kana usalanci ka tafi jami'a, idan ka je ka ga tsiraici za kana ta kau da kai, kana jin baka wannan, kafin ka gama program ɗin ka wakila ma sun zama abokanan ka ta hanyar assignment, ta hanyar presentation, ta hanyar abubuwa da yawa. Saboda haka hakan sharri yake, in dai ba a yi maganin shi ba to kuma zai zo ya zama ya bi jiki, zai zo ya zama jiki, za ka daina kyamansa. Allah ya ce kyakkyawa ba zai taɓa zama daidai da mummuna ba. Sai ce idfa billati hiya ahsan, kullum ku dinga kora mummuna ta hanyar kawo kyakkyawa. Sai Allah ya ce fa idal ladhi bainaka wa bainahu adawa, idan Allah ya maka irin wannan rabo da irin wannan hankali da irin wannan tsari na ainihin tunkuɗa mummuna ta hanyar kawo kyakkyawa, sai Allah ya ce to allazi bainaka wa bainahu adawa, wanda yake makiyinka ne, akwai adawa da gaba tsakaninka da shi, da sai Allah subhanahu wataala ce zai wayi gari ka annahu mene waliyyun hamid, kamar ainihin wani masoyinka ne wanda yake kuke kudda kudda shi. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawa, za a wayi gari wanda yake adawa ce tsakaninka da shi, ka annahu zai zama kaman waliyin wani masoyinka ne wanda bai so a taɓa mutuncinka, bai so a taɓa rayuwanka, bai so a taɓa dukiyanka, kuma wanda yake halim, wanda yake ainihin kuna kudda kud 5 and 6, kun zama ainihin titin kaya. Wannan me yake koya mana? Cewa inda hikima kai tunanin ya za ka rage ma kanka makiya. Me yasa kake ƙina? Saboda ina shanawa ne kana cikin wahala, to bari mu san mamaki, bari mu dan ci tare. Shine dalilin na gama da wannan. Abin da yasa kake kina saboda haka ne, na gama da wannan misali. A'a, menene yasa kake kina? Saboda uslubi na ne, ina so ne ka gane gaskiya, amma ina kiran ka mushriki. A to ba za ka gane ba, to bari in gyara mana, in yi amfani da wata kalmar da ba wannan ba. Me yasa kake kina? Saboda ina sa tufafi mai kyau da kai kullum kana fama da tsohon lafiya, to bari in na yi ɗinki zan canza in san maka. Wannan abin da shari'a take nuna mana, musulmi za su zauna lafiya in suka zama haka. Amma in muka zama ramin kura, daga ita sai 'ya'yanta, To ina tabbatar muku cewa Qur'ani ya nuna maƙiyinka zai tabbata a maƙiyinka ko da yana kin ka ne a rashin dalili. Wannan shine abin da muka kawo guda ainihin 14 a cikin abubuwa 40. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala lokacin da zagayo nasiha mu ta zagayo, ina jin za mu riƙe wuta har sai mun cinye 40 ɗin nan insha Allah. Ko da bayan yau lokaci ne in muka zo za mu dinga yin alama insha Allah har sai mun gama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya mana albarka, Allah ya sanya mu cikin wanda za a yanta, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.